وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 27 ga watan Zulka'ada da 8 ga watan Zulka'ada, bayan hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1443, daidai da 28 ga watan 6 2022, daga masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, unguwar Sarki, Kaduna, a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Al'imamu Zahabi. Yau za mu tashi na Alkabiratu Thalitha wa Sittun, kabira ta 63, al'amnu min makarillah, wanda zai magana akan sakewa da sakankancewa da amincewa game da kamun Allah. Mutum ya kasance ya saki jiki, baya shakka, baya tunanin cewa Allah zai kama shi. Wannan kabira, idan da a ce da akwai daman da za mu tsallake ta, da mun tsallake ta, amma karatu ne ya zo kai, ko muna so ko ba ma so, dole za mu karanta. Laifi ne wanda muke yi, kuma ɗaya daga cikin laifuffuka masu hatsarin gaske wanda ya zama dole ne mu karanta. Amma inda ina da daman da zan ce ba zan karanta wannan laifi ba, malam ya zo ya karanta mana, nima na saurara na ji, da malam zai yadda da haka za a yi, da wannan babi tsakani da Allah ba zan karanta shi ba. To amma na san malam ba zai yadda ba, shi yasa ma ba zan taya ba. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya jarrabe mu, kada ya sanya fitinan mu a cikin addinin mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji tausayin mu, ya gafarta mana. Wannan babi babi ne wanda dukkanmu mun shiga ciki tsundum. Laifi ne wanda kullum muke yi, kuma ko a jikinmu ba ma ji cewa muna yi. Wato kana saba wa Allah kuma ko a jikinka. Wannan shine ma'anan al'amnu min makarillah. Kana saba wa Allah kuma ko a jikinka. Subhanallah, wane ne bai shiga cikin wannan babi ba? Domin inda a ce mutum ya san abin da yake yi, da bai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na farko dai, tun kafin a je ko ina, ba za ka iya saba wa Allah ba sai da ni'imar da Allah ya maka. Ba za ka iya saba wa Allah ba sai da ni'imar da ya maka. Allah shine wanda zai baka kuma ya jarrabe ka, kuma yana gani. Wato wani ikon Allah, wata rana zan wuce, ina ji ba a yi sati ɗaya ba, na shigo wata unguwa, sai na tarar da wani bawan Allah ya zo da mai mashin da daddare ne, ɗan kabu-kabu. Ɗan kabu-kabun nan da ya zo, sai ya tsare shi, sai ya sauke shi a daidai wurin mai balangu. Mutumin nan a bige yake, ya riga ya sha, ya yi marisa, yana bige, yana yi wa mai balangun nan magana a bige, yana cewa a ba shi aron canji, menene, zai yi siyayya. Na kalle shi, na gan shi tsaf da takalmin shi mai tsada, da wandon shi mai tsada, da rigan shi mai tsada. In ka gan shi tsaf, bai da alaman damuwa a tare da shi. Na ce, Allahu akbar, wannan bawan Allah gashi Allah ya cika mai komai, ya ba shi lafiya, ya ba shi gani, ya ba shi ji, ya ba shi bakin magana, ya ba shi hanci na sansano, ya ba shi ƙafa, ya ba shi hannu, ya ba shi kuɗin da zai kashe. A wannan kuɗin kuma ya ɗiba ya je ya sha giya, ya taho yana marisa. Na ce, Allahu akbar.
Wato ko da yaushe za ka dinga ganin ayar Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan adam ba zai taɓa saɓa wa Allah ba sai da wata ni'ima da Allah ya bashi. Kowane saɓo ne, in ƙarya ka yi, da akwai wanda yake bebe ne, shi baya iya magana. Idan ka ga mutum ya kunna kiɗa yana ji, yana ta kaɗa kai, yana ta kaɗa kai, saboda fa Allah bai yi shi kurma ba ne. Kuma su kuraman da Allah ya yi ba wai don kai kafi su iya rawa a gaban Allah ba ne ka burge Allah shi sai ba su iya rawa ba su ya mai da su kurame, a'a, wai don a'a. A yayin da kake tafiya da kafafunka ka je can kai sata, ka je can kai barna, wani kuma da Allah ya tashi halittan sai aka halicce shi a nannaɗe, ba ma ya iya tafiya. A yayin da kake iya miƙa hannu ka ɗauki abin da ba naka ba, ko ka taɓa abin da Allah ya haramta maka ka taɓa, a daidai wannan lokacin wani kuma Allah ya yi shi da hannun, amma kuma sai Allah ya sanya hannun ya shanye, ya paralyzing. Ga hannun ƙwarai yana da hannu, amma ko cuɗa shi ba zai iya yi ba. Duk wani abin da kake ji kana iya saɓa wa Allah da shi, to wato za ka yi tutiya kana jin daɗi, kana gadara, kana saɓa wa Allah ne da ni'imar da Allah ya maka. Duk laifin da za ka yi a duniya, idan kana ganin kai kana da wayo ne, Allah ya baka hazaƙa da wayo, ka san yadda za ka yi ka cuci mutane, to kar ka manta wani kuma haka Allah ya yi shi hakan nan rabi-rabi, kai kuma sai ya ka da cikakken hankali, duk dan dai Allah dai ya jarraba ka. To shi yasa wannan babu yake magana akan waɗanda suke wa Allah fito na fito da sabo. Allah ya baka ni'ima, kai kuma kana saba mai har kana gadara a kai, ka sakankance kai game da kamun Allah. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghta. Allah zai bari har sai sun fara alfahari da abin da Allah ya ba su. Ka samu har kana ganin cewa wato wannan abin fa haƙƙinka ne ma, kaman bashi kake bin Allah, kaman ma dole ne ma Allah ya baka. To sai Allah ya riga ya bari tukunna ka saki jiki, akaznahum baghta, sannan Allah ya ce mu kama su kwatsam. Ay akhadhahum azabuna min haythu la yash'uruna, azabar mu ta kama su ta inda ba su tsammani. Qala al-Hasan, wato al-Hasan al-Basri ya ce, man wasa Allahu alaihi, duk wanda Allah ya bashi yalwa, falam yara annahu yumkaru bihi, bayan Allah ya baka kuma sai a hankalinka baka fahimci cewa Allah yana jarraba ka bane, fala ra'aya lahu, baka da hankali. Domin zaka taso ka gani da akwai waɗanda kai duk inda kai rayuwa, duk abin da ka samu, sanda ka taso kana nema akwai wanda ya fi ka, amma kuma daga baya ka fi shi. Ko mu waɗanda muke ɗaliban ilimi, duk wanda ka gani yana karantarwa kana jin daɗin karatun shi, to lokacin da yake karatu la'alla la'alla ba shi yake cin na ɗaya ba a ajinsu, la'alla da akwai wanda suke wuce shi. Ƙwarai kuwa, la'alla akwai waɗanda suke wuce shi, amma kuma ikon Allah, Allah ya sanya cewa shi ne zai cire tuta ya ci gaba da karantarwan. To ya kamata ya fahimci cewa fa Allah yana jaraba shi ne. Idan Allah ya baka matsayi ne a wurin aiki, ka tuna ba kai kaɗai aka ɗauki aiki ba a wannan lokacin, da akwai wanda suke ma suna gaba da kai, wa'in tare kuke, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yanzu ba su, ko kuma Allah ya jarrabe su da rashin lafiya ko wani abu. To duk hakan nan rayuwar take tafiya. Duk wanda Allah ya yassara mai, ya buɗa mai, amma bai fahimci cewa Allah yana jarraba shi bane, to bai da hankali. Wa man qutira alaihi, duk kuma wanda Allah ya kuntata mai, ka fita neman sai ka ga wani kaman tsintuwa yake wallahi. Wani ba wallahi zaka ce kuɗin neman shi suke. Kai wani za ka yi tunanin wayaya ake yake yin abin da yake yi. Za ka ga ga shago ga shago, Shi wannan zaka gani a ɗan abin da yake ciniki, da wani dabara, da wani tudun, da wani gangaren, ya adashi can, ya ɗan tara can wurin, ya ɗan sai fili, ya ɗan sai bulo guda 50 ya je ya aje, ya ɗan sai bulo guda 100 ya je ya aje, ya je wurin mai siminti ya dinga adashi, hakan nan hakan nan, kafin ka ce haka ka ga har ya gina gida. Shi kuma wancan ka rasa inda kuɗin shi ya tafi. Ka dinga ganin ikon Allah, ka gani wanda ya samu ɗin ya yi fice ɗin, ba wai ya fi wanda bai samu ba ne hazaƙa. Za ka ga lalle fa abin yin Allah ne. Shi ne malam ya ce duk wanda Allah ya ƙuntatawa, falam yara annahu yunzaru ilaihi fala ra'aya lahu. Shi ma bayan Allah ya ƙuntata mai, bai san cewa Allah ya jinkirta mai ba ne, yana jinkirta mai nashi arzikin, to bai da hankali. Idan ka ga baka samu, baka san abin da Allah ya ajiye maka ba, ko baka san abin da Allah ya tunkuɗe maka ba. Wai baka ganin lafiyar da Allah ya yi ma? Baka ganin yadda kake cikin farin ciki kamar baka da damuwa? Ta baka da kuɗin cefanen gobe ko jibi? Kuma za ka samu wanda yake ya tara kuɗin da in ana shekara 100 ko 1000 a duniya zai iya cin wannan kuɗin ba tare da ya nemo wani ba, ya tara abin da zai ci, amma ba ga cewa bai da natsuwa ba. Kai kuma sai ka ga cewa yanzu ɗin nan fa wani cikinmu bai da ₦1000 a aljihu, amma wallahi in ya ɗan gida da bango sai bacci ya kwashe shi. Wani kuma yana da miliyan 1000 baya iya bacci. Baka kallon irin ni'iman da Allah ya ma? Sun qara'a hadhihi al-aya, ya karanta wannan aya, hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Har sai da suka saki jiki suna farin ciki da abin da aka ba su, Allah ya kama su kwatsam, sai ga su sun shiga cikin halaka. Wa busilu, Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su, ya azabtar da su bayan da suna cikin walwala. Wato abin da ake nufi da al'ibsal, in aka ce absala, wato mutum ya shiga cikin hasara. A nan gaba za mu ji a bambanci tsakanin ko kuma alaƙa tsakanin kalman alya'as da al'iblas da kuma alhasara. Bari mu matsa gaba kaɗan. Waƙala ya ce makarun bilƙaumi wa rabbil ka'aba idza a'tu hajatahum thumma ukhizu. Ya ce fa na rantse da Allah ubangijin ɗakin Ka'aba, lalle mutane su fahimci cewa fa kamu ne na Allah idan har Allah ya ba su ya ƙwaci. Sai mutum ya tuba, ya nemi Allah ya gafarta mai, la'alla ya misanya mai da abin da ya fi wannan, domin Allah ya nuna mana ashabul janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun fatafa alaihim ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin. A can ƙarshe fa qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina. Kaga sun tuba kenan. Kuma suka ce asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya musanya musu abin da ya fi wannan gonan. To ka fahimci wannan, a duk lokacin da ka rasa, ka tuna cewa Allah ne ya kama ka da wannan rashin, ka roƙi Allah ya baka abin da ya fi na da, kuma zai baka. Wa an Uqbah bin Amir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuhibbu. Idan kaga Allah yana ba bawa abin da yake so, wa huwa muqimun ala ma'asiyatihi, bawan yana nan yana saba wa Allah, yana nan bai daina jin kiɗa ba, bai daina kalle-kallen banza da wofi ba, bai daina yawace yawacen banza da wofi ba, bai daina cuta ba, bai daina sata ba, bai daina komai ba, kuma Allah yana bashi. To fa inna ma zalika min istidrajin, ka sani cewa wannan sakin talala ne Allah ya mai. Za ka ga wani yana kullum yana saban Allah, yana barna, amma kuma yana yin abin da ya so, lafiyan shi lau tangaran. To ba abin burgewa ba ne.
Thumma qara'a, sannan ya ce falamma nasu ma dhukkiru bihi. Kar ka manta da abin da ya faru, ya zo cikin Suratul An'am, a yayin da suka manta da wa'azin da aka yi musu, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Bayan an musu wa'azi, an musu wa'azi, sun ƙi, sai Allah ya buɗe musu ƙofar komai, komai ya zama cikin sauƙi a gare su. Hatta idza farihu, sai da suka yi farin ciki, bima utu, da abin da aka basu, akadnahum baghtatan fa idahum mublisuna, muka kama su kwatsam. To wai menene ma'anan almublisuna? Malam ya ce al-iblasu shine al-ya'su minan najati inda wurudil halaka, shine halaka ta sauko wa mutum, halakar da shi kanshi ya yi saranda yana jiran mutuwa ne. Halakar da Allah zai wurgo wa mutum, halakar da shi kanshi ma ba zai nemi hanyar guduwa ba, shine mublisun. Ka san musiba ba ka san musibar da mutanen da baka san musibar da suka shiga ba. A yayin da muke kallon wa'insu bidiyo da aka nuno na wa'insu bayan Allah da 'yan ta'adda suka kama, bayan Allah nan aka yi musu layi, sai a cewa na zo, sai ya zo, sai ya kwanta, sai a yanka shi a wurga shi rami. Ina ji wai sun ga wannan bidiyon na 'yan Boko Haram, aka jera mutane ɗaya bayan ɗaya, sai wannan ya zo ya kwanta, sai a yanka shi. To wannan shine al-iblas. Kaga a yanzu da ni da kai za mu ce wallahi ba zai yiwu ba. Mun kai mu 10, sannan mutane ko sun kai su 100 da bindiga, ko kukan kura muka yi kafin a kashe 10n ko ɗaya muka karya, mun ɗan rage aiki. Yanzu zaka ce haka, zaka ce ai wallahi ba zan miƙa wuya ba. To Allah ya tsare, kada Allah ya nuna mana, ko ba haka ba? Kada Allah ya nuna mana. Amma abin da ya sa kaga ɗan adam duk da dama daga cikin sun ga wannan bidiyon na 'yan Boko Haram, mutane sun yi layi ana sai wannan ya taho da kafafun shi fa, sai ya kwanta, sai a yanka shi, sai a wurga shi rami. Ba fa janyo shi aka yi ba, sai a ce kai ma zo, sai ɗayan ya taho, sai ya kwanta, sai a yanka a wurga shi rami. To wannan shine al-iblas. Fa idahum mublisun. Allah ya aiko wa mutane musibar da su da kansu za su dinga miƙa kansu cikin halaka. In baka ga wannan bidiyon ba, akwai abin da Bahaushe yake cewa, abin da ya koro ɓera da gudu, ɓeran ya faɗa wuta, to ya fi wutan zafi ne. Bahaushe na faɗan haka. To wannan tsoro da ya koro ɓera, ɓera ya fita da gudu ya faɗa wuta ko, shi ake cewa al-iblas. To ban san da Hausan da zan fassara ba da tafi wannan. To shine fa Allah yake faɗa, idan Allah ya yi maka ni'ima, ka ci ni'imar Allah, ka ƙoshi, ka ji daɗi, kai hani'an, kuma ka rasa wanda za ka rena sai Allah, to Allah yana iya jarrabanka da al-iblas, musibar da fitinar da kai da kanka za ka miƙa wuyarka ga halaka, kana ganin ma shi ne sauƙi a gare ka. Allah ya raba mu da al-iblas. To shine Allah ya ce fa idahum mublisun. Wannan aya tana da matuƙar ban tsoro akan cewa Allah ya maka ni'ima, sannan kuma wato baka ma kallo, baka ma tunanin cewa jarabawa ce. To dukkanmu muna cikin wannan jarabawa, dukkanmu babu wanda ba ya amfani da ni'imar da Allah ya yi ya je kuma ya saba wa Allah, illa qalilan. Ni'imar da Allah ya yi ma ka ji kiɗa kai, wata ran za a kunna kiɗan Shata, ka ce ka Allah mai iko, wannan waƙan dama tana nan, rabona da in ji wannan waƙan an yi shekara 40. Ka ce kai, bari mu tuna da ka ɗan ji. To al'ibilasu, ka guji al'ibilasu. Ka ce ai barin ji kai, ko ka ga an kunna Haruna Uji ko Hassan Wayam. Duk samarinmu yanzu ba san wa'annan ba, amma la'alla ta yi ko ni mai karatun na ji an sanya Hassan Wayan, ban san sanda zan dan saurara ba, in ce a'a, ikon Allah, ashe akwai wannan har yanzu. Ko a ce an san Haruna Uji ko an sa wani, sai ka ji baka san sanda ma zaka. To ka guji Allah ya maka ni'ima kama manta wai Allah ya haramta, kama wai kai ko a jikinka ma. Bob Marley ni da ba ban taɓa jin shi ba.
Ni dama wani ikon Allah, wato abin da ya faru, da akwai wani yayana wanda nake bi, shi Allah ya jarrabe shi da son kiɗa amma na bature. To ikon Allah, shi kuma kullum in zai bacci sai ya ji kiɗa, in ya tashi sai ya ji kiɗa. To ni kuma wannan abin sai ya sanya min ƙin kiɗa, sai Allah ya taimake ni da shi. Su kiɗan su Bob Marley, su Michael, yana da exercise book duk ya rubuce su da turancin saboda tsabagen so. To ni kuma wannan abin da yake yi sai yasa sai na ƙi kiɗan kuma ma. Tun ina abin nan, tun ban gama firamare ba nake tsammani na tsani kiɗa a rayuwata. To za ka gani irin wannan yadda mutum zai saki jiki ana yin abin da Allah ya haramta. Allah ya haramta amma kuma kana ji, kuma wai ko a jikinka. Kar ka ga ƙaramin laifi ne a wurinka, a wurin Allah babba ne. Shine ya ce al-iblasu, ma'anan al-iblas al-ya'su minan najati inda wurudil halaka. Mutum in halaka ta zo min ya zamana ya ma cire rai, ba ma zai tsira ba, ya ma yi saranda kawai. Wa qala Ibn Abbas aisu min kulli khairin, sun fidda tsammani daga wani alkhairi zai same su. Wa qala Zajjaj al-mublisu shadidul hasara, al-mublis shine wanda damuwar shi da hasarar shi da nadamar shi ta tsananta, al-ya'isul hazin, wanda ya fidda tsammani yake cikin damuwa. Wa fil asar, ya zo a cikin asar, innahu mukira bi Iblis, cewa na'am, innahu lamma ko na'am, ni wurina ba, innahu lamma mukira mashi, na'am, lamma makara bi Iblis wa kana min mala'ika ko na'am. A ni wurina babu lamma, ya kamata a samu lamma, ko kuma wurin ku an rubuta makara, to kuma kun ga ya kamata ne ya zamo mukira. To kowa ya ɗauki gyaran kowa, na ƙaru da ku, kun ƙaru da ni. Ya ce innahu lamma mukira bi Iblis. Ya zo cikin maganganu da malamai suke hikayantowa, ba aya ba ce ba hadisi ba ne, la'alla yana cikin littafan Ahlul Kitabi na farko, cewa lamma mukira bi Iblis, a yayin da Allah ya kama Iblis ya jarrabe shi da wannan kafirci, wa kana minal mala'ika, Iblis yana daga cikin mala'iku. In ban manta ba, kaman cikin tafsirin Qurtubi a cikin Suratul Baqara, farko farkon Baqara, ya yi wannan bayani akan cewa Iblis yana cikin mala'iku. Tufika ko tafaka Jibril wa Mikala ya bikiyani, sai mala'ika Jibril da mala'ika Mikal suka dinga kuka. Faƙala Allahu azza wa jalla lahuma ma lakuma tabkiyani, Allah ya ce me ya same ku kuke kuka? Ƙala, suka ce ya Rab, ya Allah, ma na amanu min makarika, mu kanmu ba mu saki jiki ba, za ka iya kama mu. Faƙala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce haka za kuna la ta'amana makari, ya ce ku zamo haka, ku zamo haka, kar ku sake ku saki jiki daga kamuna. Kamar yadda dai na faɗa, wannan asar ne da ya zo daga la'alla yana cikin akhbar na Bani Isra'il. Ya ce wa kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne fayardajjen Allah subhanahu wa ta'ala, ya kasance yana cewa ya muqallibal qulubi sabbit qulubina ala dinik, sabbit qulubana ala dinik, ya Allah mai juya zukata, Allah ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Faƙila lahu ya Rasulallah, aka ce ya ma'aikin Allah, a takhafu alaina, mu yanzu kana ji mana tsoro kada mu canza? Faƙala Rasulullah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal quluba, lalle zukata, baina isba'aini, suna tsakanin yatsu biyu ne, min asabi'ir rahmani, daga yatsun Allah mai rahama, yuqallibuha, Allah na juya zukata, kaifa ya sha'u, duk inda ya so. Don haka ka ji tsoron Allah. Shi sa nake faɗawa idan aka zo fassara ya ayyuhal lazina amanu taqullaha da ake ce ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, nace ba fassaran ayan ba kenan. Ittaqullaha ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron ubangijin. Kalman ittaqa, Ko attaqwa ba ma'ananta tsoro ba, alkhashiya bane, ba alkhawfu bane. Daga kalman alwiqaya ne, waƙa ya kiyaye, yaƙi, iutaqa, ittaqa, yattaqi, shine ittaqillah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi as-sahihi ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka rawaita daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula, la hawla wala quwwata illa billah, la ya'malu bi amali ahli aljanna. Lalle akan samu mutumin da yake aiki irin aikin yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', har sai ya kasance babu komai tsakanin shi da aljanna sai dai gwargwadon zira'i. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai rubutun Allah, kaddaran da Allah ya rubuta ya tabbata akan shi. Fa ya'malu bi amali ahli nari, sai ya aikata aikin yan wuta. Fa yadkhuluha, a cika mai da aikin yan wuta ya shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa fi sahih al-Bukhari an Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi. Wannan hadisi cikin sahih al-Bukhari ne, wancan kuma ya zo a cikin shi ma wannan cikin Bukhari da Muslim, shi ma wancan Bukhari da Muslim. An annabi, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala, ya ce inna rajula, lalle mutum, la ya'malu bi amali ahli an-nar, yakan yi aiki irin aikin yan wuta, wa innahu min ahli al-janna, ashe dan aljanna ne. Wa ya'malu ar-rajulu bi amali ahli al-janna, akan samu mutumin da yakan yi aiki irin aikin yan aljanna, wa innahu min ahlin nari, ashe dan wuta ne. Wa innamal a'malu bil khawatim, kadai ana duba ƙarshen ayyukan mutum da su ne ake la'akari. Shi yasa a lokacin da Sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu ya aiki Amr bin al-As zuwa ƙasar Misra a shekara ta 20 bayan hijira, ya ci Misra da yaƙi a shekara ta 21 bayan hijira, ya aiko mai da cewa ƙibɗawa sun karɓi addinin musulunci, yana buƙatar wanda zai taya shi karantar da mutane alƙur'ani. Sai Umar ɗan Khattabi ya rubuta takarda ya tura wa Amr bin al-As, ya ce gashi na turo maka wannan bawan Allah, ka sani cewa hadda na yadda na turo maka da wannan malami na alƙur'ani, ka sani cewa na fifita ka a kaina. Sai ya tura mai wane? Abdurrahman ibn Muljam. Makarancin ƙur'ani ne, ko cikin sahabbai da wuya ka samu irin shi, amma tabi'i ne. Ya tura mai a ƙarshenta Abdurrahman ibn Muljam da ikon Allah ya tashi, sai Allah ya juya zuciyar shi, shi ya kashe Sayyidina Ali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda da ake maganan ba irin shi a Madina kan Ƙur'ani, amma shi kai Sayyidina Ali daga baya ya dawo ya canza, ya raina sahabbai, ya yi wannan aika-aika, aka zo za a kashe shi yana ambatan Allah, wai shi baya so ya mutu baya ambatan Allah. Wannan yana cikin babban musiba kuma, Allah ya jarrabe ka ya rufe maka idanunka ta yadda kana saba mai baka ma yadda wai kana sabawan bane. Wannan kuma shine babban musiba. Da sauƙi in kana saba wa Allah ka yadda kana saba mai kana neman tuba, ka yadda wannan zunubi ne, da wanda yake saba mai yana ganin sai me, ko kuma ai daidai ne, hakan ma Allah yake so. Wa qad qassa Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz qissata Bal'am. Allah ya bada kissa a cikin Alƙur'ani mai girma, qissatu Bal'am dan Ba'ura da ake faɗa. Watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Ya ce wa annahu suliba al-iman ba'da al-ilmi wal ma'arifa. Allah ya ƙwace mai imani, ya janye imanin shi bayan Allah ya bashi ilimi da sani. Wanda Allah ya ce mai atainahu ayatina, mun bashi ayoyi. Ka ko san lalle ba ƙaramin malami bane, certificate din Allah ya bashi lalle yana da certificate. Wa kadhalika Barsisa al-abid, hakan nan Barsisa ma ta'allu kufur, shi ma Barsisa Malamai suna ambatan kissan shi kamar yadda ya zo a cikin Tazkira na Al'imamul Qurtubi. Shi ma Barsisa hakan nan a ƙarshen shi ya mutu akan kafirci. Barsisa, Bal'amu ɗan Ba'ura, na'am. Wane ne Barsisa? Ya ce warwaya, an ruwaito annahu kana rajulun bi Misr, an ruwaito wani mutum a ƙasar Misira, multazimul masjid, wannan mutumin yana lizimtan masallaci, lil adhani was sala, ay kiran sallah, ay sallah, wa alaihi baha al ibada, yana da kwarjini na ibada, wa anwarit ta'a, hasken da'a ta bayyana a gare shi. Faraqiya yawman al manara ala adatihi lil adhan, wata rana ya zo ya hau kan manara na masallaci domin ya kiran sallah yadda ya saba. Wa kanat tahta al manara darun linasrani dhimmi, a ƙasan wannan manara, tunda yanzu da yadda ake yi, wannan shine yasa hikiman da kaga ana yin a hasumiya guda huɗu a masallatai. Kamar wannan masallacin, in za ka tsaya nan kai kiran sallah a nan wurin, to wanda yake waccan gate ɗin ai ba zai ji ba. To shine aka ƙirƙiri yin manara guda huɗu a masallaci, sai a ɗauki ladanai guda huɗu, kowa sai ya hau ɗaya ya kiran sallah, sai ya ga 'yan can haka, 'yan unguwan Shanu sun ji, 'yan unguwan Kanawa sun ji, 'yan unguwar Sarki sun ji, 'yan Badarawa sun ji. To shi wannan bawan Allah kullum shi ne na farkon zuwa masallaci ya hau manara ya kiran sallah. Ran nan da ya hau kan manara, a ƙasa da manaran nan da akwai wani gida na wani banasare kafirin amana. Fattala a fiha fara abnata sahibid dar, sai ya ga 'yar wannan banasare, wa kanat jamila, kyakkyawar yarinya. Faftutina biha, ya fitinu da ita, wa tarakal adana, ya bar kiran sallan, wa nazala ilaiha, ya sauko ya shigo gidan. Faƙala lau, ce me ma sha'anuka wa ma turidu, me ya same ka, me kake so a gidanmu? Faƙala, ya ce anti uridu, ke nake so. Ƙalar, ta ce la ujibuka ila riba, ta ce ba zan yadda mu aikata abin shakka ba, ma'ana saɓan Allah. Ƙala, sai ya ce mata a tazawwajuki, to zan aure ki. Ƙalan lahu, sai ta ce me anta muslimun, kai musulmi ne, wa abi nasrani, babana ba nasare ne, la yuzawwijuni bika, ba zai baka aure na ba. Ƙala, ya ce atanassaru ni, ya ce shi zai zama nasaran ma. Ladan ya rikice. Ƙalan lahu, ta ce ne wannan ya taɓa faruwa fa a cikin ƙasashen Larabawa, yaran nan 'yan jami'a waɗanda sun kai jami'a ba su iya sallah ba, balarabe ne, jami'o'in da suke maza da mata, wata yarinya ya fitunu da yarinyan yaron nan, ya zo ya ce mata shi yana son ta, duk abin da kai ya ce ke in kina so ma ya dinga bauta mata, ya ce zai bauta mata, bari ma ki gani. Sai ya faɗi ya mata sujada, sai Allah ya zara ran shi a wannan sujadan ya mutu. To wannan jarabawa ta samu wannan ladani. Qalan lahu, ta ce ne in fa'alta af'al, in ka yadda ka zama nasara ni ma zan aure ka. Fatanassara li yatazawwaja biha, ya zama ba nasare dan ya aure ta. Wa aqama ma'ahum fid dari, ya bar masallaci ya koma gidan nasara. Falamma kana fi asna'i dhalika al-yawm, a wannan yini ne, raqiya ila satahin kana fid dari, a yinin ba a wuce wannan ranan ba ya hau rufin gidan, fasaqata, ya faɗo, famata, ya mutu. Fala huwa faza bidinihi, bai tsira ya mutu a musulmi ba, wala huwa tamatta'a biha, kuma ba a ɗaura musu auren ya tare da ita ba. Ba duniyan ba lahiran. Na'udhu billahi min makarihi, muna neman tsarin Allah daga kamun shi, wa su'il aqiba, da mummunan ƙarshe, wa su'il khatima. Wa an Salimin an Abdullah, ka san irin wannan yana faruwa, mutum ya zo yana neman wani abu, a ce ne ka je kai sihiri kaza, idan kai wannan sihirin za ka samu. Ya ce to yaya zai yi? A ce a'a, ai Allah mai karɓan tuba ne, idan kai ka tuba Allah zai karɓa, idan kuma ka tuba ka je kai haji ko kai umra, raja aka yaumi waladatu ummuhu. Shikenan sai ya je ya aikata. Idan kuma ya aikata, To ita tuban wai ba a zuci take ba? To sai Allah ya hana zuciyar shi ta yi taubatan nasuha. Sai ya ce ya tuba a baki, sai ya ce la ilaha illallahu da baki, ya ce ya dawo musulunci, amma zuciyar Allah ya hana ta aikin tuban. Don haka bai musulunta ba, yana nan a tantirin kafirin shi, mushriki. Ba a gwada Allah, karka ce bari mu gwada, ba a yi. Ya ce na'udhu billah. Ya ce wa an Salim bin Abdullah, wa an Salimin an Abdullah qala kana kasiran ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya halifu. So da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in zai rantsuwa yana cewa la wa muqallibal qulub, ya rantse da Allah mai juya zukata. Rawahul Bukhari. Wa ma'anahu yusarrifuha asra'a min marrir rihi. Allah yana juya zuciya fiye da gudun iska. Mutum ne yanzu kuna magana da shi zai juye maka, kana cewa kaza kuma zai juye, sai ɗan adam. Al-ikhtilafin fil qabul war raddi, akan saɓani wurin karɓa ko ƙi, wal irada wal karaha, da so da ƙi, wa ghairi zalika min al awsafi wa fit tanzili. Wa alamu anna Allah yahulu bayna al mar'i wa qalbihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa me farkon ayan, me farkonta? Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Shine farkon ayan. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasul, ya ku wa'anda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah da manzon shi. Ku sani cewa Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyan shi. Menene yahulu bainal mar'i wa qalbihi? Qala Mujahid, al-Imam Mujahid ya ce al ma'ana yahulu bainal mar'i wa aqlihi hatta la yadri ma tasna'u bananuhu. Allah yakan iya shiga tsakaninka da hankalinka har ya zamana gaka da ranka da ko da jinka da ganinka, amma baka san san da 'yan yatsun hannunka za su miƙa su wata ta'asar ba. Sai ka gama ka dawo kana da na sani. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun ay aqlun. Lalle fa da akwai faɗakarwa ga wanda yake da hankali. Wa ikhtara at-Tabari an yakuna dhalika ikhbaran min Allah ta'ala annahu amlaku liqulubil ibad minhum. Wannan al-Imam at-Tabari ya ce abin da ayat take nufi, Allah yana nuna maka shi fa Allah ya fi ka mulki akan zuciyarka. Wa annahu yahulu bainahum wa bainaha in sha, in Allah ya so sai ya shiga tsakaninka da zuciyar taka. Matar da ka auro kake so, ka raina uwarka a kai, ka wulaƙanta uwar 'ya'yanka a kai, ka wulaƙanta abokananka, ka wulaƙanta kowa, ka ɓata da kowa a kanta, idan Allah ya so sai ya sa maka ƙinta. Subhanallah, subhanallah. Abin duk da kake so a duniyan nan wanda za ka iya ɓatawa da kowa saboda shi, sai Allah ya sa ma ƙin shi. Abin duk da ka fi so, in Allah ya so, gashi yana nan yadda yake, sai Allah ya sa ma ƙin shi. Ya hulu bainal mar'i wa qalbihi hatta la yudrikul insan shay'an illa bi mashi'atillahi azza wa jal. Ba mai riskan wani abu sai fa in Allah ya so. Wa qalat Aisha radiyallahu anha kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuksiru an yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yawan cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika. Annabi da kanshi yake cewa ya Allah mai juya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan biyayya gare ka. Faqultu ya Rasulallah, nace ya ma'aikin Allah, innaka tuksiru an tad'u bi hadha fa hal taksha? Ya Rasulallah, kai da kanka kana yawan faɗan ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika, wai kai ma tsoro kake ji? Qala, annabi ya ce wa ma yu'minuni ya Aisha. Annabi ya ce ya ke Aisha, wa ya bani lamuni? Wa qulubul ibadi bayna asbi'ain min asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa sha'a. Bayan zukatan bayi gaba ɗaya suna yan yatsu biyu daga yan yatsun Allah, yana juya su sanda ya so. Idza arada an yuqalliba qalba abdin qalabahu, idan Allah ya so ya juya bawa zuciyan bawa fa sai ya juya. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 21 a ƙarƙashin wannan hadisi.
Saura shekara 2 annabi ya wafati, sai Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To shine fa annabi ya san inda ya tafi. Amma a suratul ahqafi Allah ya ce wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ya ce ni kaina ban sanya Allah zai yi da ni ba, kawai ina nan ne ni ma, kuma ban sanya Allah zai yi da ku ba. Haka annabi ya shekara 21 a rayuwa. Sai shekara ta 8 aka yi fatahu Makka a watan Ramadana, saura shekara 2 da kusan wata 5 ko 6 annabi ya wafati. Sannan Allah ya bashi lamuni. Sannan Allah ya bashi lamuni. Shekara 21 yana da'awa, yana kira zuwa ga hanyar Allah, kuma shine manzon Allah, badaɗayin Allah. Ba a bashi satifiket ɗin ba sai da ya zama saura shekara 2 ya wafati. Ni ko da ni da kai nan duk muna ganin kawai mu 'yan aljanna ne kawai, babu ruwanmu, mun riga mun sha kawai. Allah ya sauke, Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ba mu ikon gyarawa. Ya kai ɗan uwa, duk wani wanda zai shagaltar da kai da Allah, daga Allah ko don Allah, ka ɓata da shi, ka rabu da shi. Rayuwar nan fa babu dole. Ka san Allah, wallahi rayuwar nan ba dole. Wallahi, wallahi wanda ya zai maka dole a rayuwar nan ko, wallahi daga mahaifinka sai mahaifiyarka sai malamanka. Su ma idan kaga za su sa ka a hanyar halaka ba su zama maka dole ba. Kawai dai me ya rage dai tsakaninka da su, dole ka dinga kyautata musu, ko da a ce ba sa musulunci. Iyayenka ba ko bautan gumaka suke, wajibi ka kyautata musu. Amma wallahi rayuwar nan da kake gani babu wani wanda ya zama maka dole. Duk wanda zai kai ka wuta ko, wallahi rabu da shi. Ba abin da ya zama maka dole. Mu ne muka mai da wa'insu abubuwa dole a rayuwarmu. Wallahi babu dolen nan. In dai akan rayuwar nan ne ta duniya, abin da ya zama maka dole wallahi sai bautan Allah. To wannan dolan ta bautan Allah, in wani zai raba ka da ita, rabu da shi. Amma za ka ji amin malam, za ka ji ana mutum yana shakka, to ai rashin zai ɓaci, ai tare muke zama muna hira, wallahi yanzu in mun daina hiran za ka ga zai ga kamar na wulaƙanta shi ne. Wulaƙanta shi in shi ne wulaƙancin. Idan ka daina zama da shi kuna hiran banza, kuna kalle-kalle, kuna surutai marasa amfani, in daina wannan ne wulaƙanci, wulaƙanta shin sai mene? Wallahi babu wani abu, ba abin da zai faru. Ya ce fa'iza kanatil hidaya ma'arufa, idan shari'a ta zamo sananna, wal istiqama ala mashi'atihi mawqufa. An san shari'a, amma istiqama, ka samu daidaituwa kan bautan Allah, ala mashi'atihi mawqufatun, wato mawqufatun ala mashi'atihi. Al istiqamatu mawqufatun ala mashi'atihi. An gane taqdim da ta'khir din. Ita istiqama, ka zamo mustaqim, ka zamo ka samu istiqama, ka samu sabati, to wannan fa ganin daman Allah ne. Wal aqiba mughayyaba, ƙarshen ka kuma gaibi ne. Wallahi malam, ƙarshen ka ba gaibi ne. A masallaci zaka ƙare, a wani wurin daban zaka ƙare, wallahi gaibi ne. Wal irada ghairu mughalaba, ita kuma irada, abin da kake nufi, ba za ka iya cin galaba ba a kanta, domin kuna nan kuna ja in ja ne. Fala tu'jab bi imanika, kada imaninka ya dinga burge ka, wa amalika, kada aikinka ya burge ka, wa salatuka, kada sallarka ta burge ka, wa saumika, kada azuminka ya burge ka, wa jami'i qurabika, duk qurbanin da kake gabatarwa Allah kada ya burge ka. Wa zalika wa in kana min kasbika, duk da yake kai kai, fa innahu min khalqi rabbika, Allah ne fa ya halitta. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wa fadluhu dari alayka, falalar Allah ne wanda ke daldulowa a kanka. Fama maftakharta bidhalika, duk abin da za ka yi alfahari, aini ina azumin Litinin da Alhamis, aini duk wata sai na je umra, aini sallan jam'i baya wuce ni, aini kaza, aini kaza, ka manta da kake yi falalar Allah ne ma har da ya bari kake yin. To kunta muftakhiran bi mata'i gairika, in kai alfahari da bauta da ibada, kana alfahari ne da abin da ba naka ba. Rubbama salabahu anka, in Allah ya so kuma ya ƙwace.
Fa'ada qalbuka min alkhairi akhla min jawfil airi. Dan haka sai ka gani cewa zuciyarka za ta dawo, za ta dawo tafi wofinta, tafi cikin jaki wofinta daga alkhairi. Fa'ada qalbuka min alkhairi, ya kasance zuciyarka za ta dawo ita da alkhairi, akhla min jawfil airi, tafi cikin jaki wofinta. Yanzu wani alkhairi ne a cikin jaki? Kan yanzu jaki ya mutu aka ce ma da ma cinyan aka baka ya la'alla da nama ko in ya ma halatta a ci, amma a ce jaki ya mutu kuma gashi sunan shi jaki kuma a baka tumbi da hanji da sauransu, ai an cuce ka. Kaga ba alkhairi a nan. Ya ce to in Allah ya so, duk yadda kake jin kanka, in Allah ya so raba ka da alkhairi, sai ya ga ko cikin jaki, al'airu alhimar, al'air alhimar, sai ya fi ka alkhairi. Fa kam min rawdatin amsat wa zaharuha yani'a. Yace so da yawa zaka ga dausayi na ibada. Wannan ba dausayi na lambu yake nufi ba, yana nufin bawan Allah mai ibada, mai zuhudu, mai gudun duniya. Wa zaharuha yani, furanni na wannan dausayi ya nuna, amin, ya game, ya ɗinke. Wa adhad wa zaharuha ya bisun hashim, ta yi yammaci da fure, gari ya waye ta bushe. So da yawa za a ga mutumin ƙwarai, mutumin kirki, an wuni da shi a mutumin kirki, gobe duniya ta kwashe shi, ya bi duniya yana sharholiya. Allah ya kiyashe mu. Idh habbat alaiha rihul aqim, yayin da iska mara alkhairi ta taso kanta, duniya kenan, ta raba malami da ainihin imanin shi da karantarwa. Kadhalika abdu, haka bawa yake. Yasa yanzu kana cikin talauci ka gode wa Allah fa. Wallahi malam, ka gode wa Allah. Wallahi talaucin da zai zamana bai hana ka sallah da ibada ba, ka gode wa Allah. Da Allah ya jarrabe ka da kuɗin da yake za ka kasa ibada. Wani bawan Allah yake ce min wallahi shi bai aji ba, bai ba kowa ajiya ba. Wata shekara kawai malam wani ya ja shi, abokin shi, suka je suka ɗan samu wata 'yar kwangila. Ya ce kawai malam cikin dare da yini kawai sai na ga naira miliyan 150 a account ɗina. Ya ce wallahi malam sai na fara sahau a sallah. Sai ya fara sahau malam, sai ya jera raka'a shida shida, bakwai bakwai, ko kuma in yi uku ya tsaya nan tahiya take ko ina ne. Ya ce wai sujada ma nawa na yi? To mutum da bai taɓa riƙe miliyan 2 ba, miliyan 1 ma hala bai taɓa riƙewa ba, sai ya ga alert ɗin miliyan 150, sai ya fara sahau. Ya ce kadhalika abdu, to haka bawa, yumsi wa qalbuhu bi ta'atillahi mushriqun salim. Kana iya ganin bawa yayi yammaci, zuciyar shi tana sheƙi, tana walƙiya, tana da lafiya cikin biyayya ga Allah. Wa yusbihu wa huwa bi ma'siyatillahi muslimun shaqim. Zaka ga kuma yayi yammaci saboda saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, zuciyar nan nashi tayi baki wulik. Yace a zalika taqdirul aziz alim. Haka tsarin Allah yake, shi yake kaddara komai kashi kashi. Ibn Adam, ya kai dan Adam, al aqlamu alayka tajri, alƙalman mala'iku fa suna ci gaba da aiki. Wa anta fi ghaflatin la tadri, amma kai kana cikin gafala ko a jikinka baka ma sani ba. Ibn Adam, ya kai dan Adam, da'il magani wal autar, ka bar waƙe-waƙe, ka bar jita, tsarkiyan baka, tsarkiya da ake sanyawa a ainihin abin da ake a goge da shi. Wal manazil, ka bar tara gidaje, wa diyar, da viloli, wa tanafus fi hadhihi diyar, fi hadhihi dar, da rigegeniya wurin tara abun duniya, hatta tara ma fa'alta fi amrika, ma fa'alat fi amrika al-aqdar. Ka tsaya tukunna ka ga yaya kaddara za ta yi da kai. Kar ka saki jiki da duniyan nan. Shi yasa ko da yaushe in za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah ya baka mai yawa mai albarka, dan Allah shine mai bayarwa ɗin. Amma haƙiƙanin gaskiya, wato sakankancewa a duniya da ni'imomin da Allah ya yi maka, wannan abu ne wanda da dama daga cikin mu an mana kamunga a kai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu. Wannan babi dai a taƙaice ya mana magana akan kada mu sakankanci. Karka kana cikin lafiya, domin na ji wani malami mai hikima, aka ce mai akaramakallahu, menene lafiya?
Ya ce lafiya shine ya zama na baka jin jikinka, shine lafiya. Yanzu kowane cikin ba yana da hanci ba? Kaga ba dan na buɗe baki na ce hanci ko ka manta fa da hanci a jikinka, saboda bai ma ciwo ne. Cikin mu wane ne bai da ɗan yatsa? Wane da 'yan yatsu ko? Amma ba dan na furta kalman 'yan yatsa ba, kana jin ɗan ya, kana jin ma ka ɗauke shi? Ba ka ji ko? Dan kana da lafiya ne. Inda kana ɗan kakarafa da karatun nan ya kana haka da shi kenan. Shine malamin ya ce lafiya shine ya zama na baka jin jikinka, to kana da lafiya kenan. Ran da ka fara sosa idanu ka ji idanun, to ka fara samun matsala. To dukkanmu muna cikin lafiya, muna roƙon Allah dan tsarkin sunayen shi, ya Allah ka san mu masu saɓonka ne, ya Allah ka san mu masu gazawa ne, ya Allah ka gafarta mana. Allah ka raba mu da saɓo manya da ƙanana, Allah ka yadda da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum.